الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A madadin dukkanin manyan baƙi waɗanda suka zo wannan gagarumin taro na hidima ga janabin manzan Allah, Kowa da sunansa, a bisa gayyatar mai gayya mai aiki a Sheikh Dr.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad Baba Karami, wanda yake wannan babbar unguwa mai albarka ta ɗan Dinshe, muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika irin wannan tsari na maulidi da ake yi, sunan maulidin Rabi'u Awwal, wuce gaba mu ga bai taɓa ka. To hakika watan Rabi'ul Awwal, watan maulidin manzo Allah, yanzu in kaga an ajiye abin magana an shiga watan mu'jizar manzon Allah. Tun daga Rabiul Awwal, Rabiul Thani, yau muna Jumadal Ula, yau wajen 4 ga wata ta wannan hijira 1445, wacce ta daidai da 18 ga watan 11 miladiya 2023. Wannan tsari yana ƙayatar da mu ƙwarai da gaske. A ce an ɗauko aya ko ƙarshen aya a kowace shekara a tattauna a janabin girman manzan Allah. Ba don komai ba, daman makarantar maulidi abubuwa guda biyu take karantar da mu: ta koyar da mu tsantsar ƙaunar manzan Allah, mu ji girman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ratsa mu, sannan kuma ni koyi da sayyidina Rasulullah, saboda Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Waɗannan abubuwan guda biyu ƙwarai da gaske su ne abin da maulidi yake koyarwa. Kuma wannan maulidi ya yi tsari da ake ba da minti goma goma, kuma ni ma insha Allah ba zan wuce minti 10 ba. Dama abin da muke so a maulidin dare, haske ya jiran kaɗaɗau, kuma haske ya yi, a ji kayan sauti raɗau sun yi daidai. Saura farilla ɗaya, yin shiru. Yin shiru ɗin nan shi ake da muradi in an zo gurin tattauna a janabin manzon Allah. Bari tafi kai tsaye. Wannan ƙarshen aya ta cikin suratul Shura, aya ta 52, tana nuna malam ba bakwai ne, saboda asarari na Allah. Allah ya gaya manzo Allah: wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin. Haƙiƙa kai ya Rasulullahi kana shiryawa zuwa tafarkin nan madaidaici. Wanda alhamdulillah kullum a cikin suratul Fatiha fil kitabi abin da muke roƙon Allah kenan: ihdinas siratal mustaqima, ka shiryatar da mu tafarki madaidaici. Allah yana shiryawa, sai Allah ya miƙa manzon Allah ya shiryar. Kamar yadda malamai suka gabata, Allah yana mukaɗaba da manzon Allah ya bashi aiki, sai ka ji ya ce: wa ma ramaita in ramaita, ba kai kai jifa ba yayin da kai kai jifa. Kuma ga babu tanakuri a cikin Alkur'ani: wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, in ramaita, yayin da kai jifa. To ya kenan? Walakin Allah harama. Haka Allah yake da manzon Allah. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a haƙƙin manzon Allah: takillu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muqtirun wa akhuran zi kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi min dun farqin wala maizi. Allah ya ba manzon Allah wannan aiki. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu ay yurduhu. Rasulullah.
Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Haka zaka ji Allah yana faɗa. To wannan ƙarshen aya abin da take faɗa, shiriyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, Allah ya ara manzon Allah. Abinda Maulana Shehul Islam ya gaya mana daman formula ce ƙwaya biyu: manzon Allah ba Allah ba ne, manzon Allah ba dan Allah ba ne. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi lifansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. To shiriya Allah ya baiwa manzan Allah, kuma duk mutumin da ya bi manzan Allah ya shirya. Allah ya kawo in ɗin shar'iyya a cikin Alƙur'ani, ya kawo jawabu shar'i akan lamarin biyayyar manzan Allah. In dai magana shiriya ake yi, Allah ya ce wa in tu'i'uhu, wa in tu'i'uhu, idan kuka bi manzan Allah to shikenan ta dukun shiriya. Shine hudal munhamin na mu'jabi lasta ajabu bi shay'in min al ashiya siwahu wa argabu. Shehu Islam ya ce shiriyar manzan Allah ita ce take kayatar da ni. Hudal munhamin na mu'jabi, wallahi shiriyar manzan Allah ita ce take kayatar da ni. Lasta ajabu li shay'in min al ashiya, wallahi bana wato ba abin da zan yi tinƙaho in yi wata ijabi abin ya burge ni daga wani abu siwa ku in ba shiriyar manzan Allah ba, wanda za a ce wa argabu ina kwaɗayin wata shiriya ba shiriyar manzan Allah ba. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzan Allah wannan shiriya, ya ce wa innaka latahdi, haƙiƙa kai ya Rasulullahi wallahi kana shiryawa ila siratin mustaqimin, zuwa tafarki madaidaici. Saboda haka kullum abin da makarantar maulidi take nuna mana, mi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ƙaunaci Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To kamar yadda nace, ba zan wuce a cikin mintocin da aka bamu ba, saboda ga malamai jingim, ga irin su Shehu Malam suka yi ransu, wato Shehu Ado Koki da sauran manyan shahanai. Fatan mu dai iyayenmu mata da yara, lalle muna kira ya zama da sandar da samun nutsuwa, kada a dinga yi musu tsawar cewa sai sun yi shiru. Kuma ina miƙa shawara ta ga wannan kwamiti na maulidi, lalle a dinga samun 'yan agaji ko kuma su 'ya'yan shehi da almajiransa, wanda su aikinsu kawai su sa ido a gurin masu shiru. In mata ne, a sa musu 'yan uwansu mata su dinga jan hankalinsu su yi shiru, domin guri ne na daktoci, wuri ne na farafisar, wuri ne na alarammomi, wuri ne na limamai da na'ibai, waɗanda yin shirun nan zai sa a samu nutsuwa. Haka hadaran manzan Allah take. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, abin da sira ta ce, ka annama ala ru'usihim tayyib. Su sahabbai saboda nutsuwa, saboda sun fahimci shiryar na ta sayyidul wujudi, in manzan Allah yana magana kamar tsuntsaye ne a kansu. To ma nan sallallahu alaihi wasallama ba fa tafiya ya ba, nurul akwanil mutakawwinati ne. Annabi yana nan bai ɓuya ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka baba ƙarami, Allah ya ƙara ma arziki, Allah ya ƙara ma shiriya, Allah ya shiri ƴaƴanka da zuri'o'inka, duk waɗanda suka zo wannan guri da malamai da sauran irin mu almajirai, Allah ne da kowa gida lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, musamman Najeriya mu ta arewa, waɗannan jihohi inda ake kashe-kashe da sace-sace da harbe-harbe. Allah ya sa wannan abu ya zama tarihi. Tsada da ake fama da ita ta rayuwa, Allah ya rangwanta mana, kuma Allah ya lamunce mana abin saya din, domin duk arha in baka da abin saya abu ya zama tsada. To Allah ya kawo arha din, kuma Allah ya lamunce mana abin saya. Alfarma sayyidina Rasulullah. Salatul Fati kullum tana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi, sai ce wal hadi wa innaka latahdi din dai kullum muke manzo Allah salati, wal hadi ila siratil mustaqim, wal hadi ila siratil mustaqim. Manzon Allah kenan, kullum sai mun masa kirari. Ko da mutum man yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai shiryawa ne. Badawa bi qaqul ardu zulmun wa zulmatun fa asharaqat al arja bi dalati ahmadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.